Jaridar Daily Nigerian ta ruwaito cewa makarantar Al-Azhar mallakin iyalan fitaccen malamin Islama Farfesa Ibrahim Ahmad Maqari ce, wadda a nan ne ake zargin wani malami ya lakaɗawa ɗalibin duka har ya rasa ransa. Tuni kuma gwamnatin jihar Kaduna ta rufe wannan makaranta mai suna Al-Azhar Academy da ke Zaria a jihar Kaduna, tare da kafa kwamitin bincike domin gano gaskiyar abin da ya faru har yaron ya rasa ransa. Ɗalibin, rahotanni sun ruwaito cewa yana aji uku na sakandare ne ya samu wannan hukuncin da ake zargin shine sanadiyar rasuwarsa, bisa laifin daina zuwa makaranta. Sai dai a cewar jaridar Daily Trust, iyayen yaron sun bayyana cewa yaron ya daina zuwa makarantar ne sakamakon maimaita aji da makarantar ta masa, wanda hakan ya silar daina zuwansa makarantar. Barista Haruna Sale masanin shari'a ne a jihar Kano, ya bayyana ƙunshin me wannan kalmar ke nufi. Doka da ke tattare da dukan ɗalibi a makaranta.
Ya keta ƙa'idar tsare-tsare na ladabtar da yara, tsari na koyarwa. Don haka shi sa ba za a yi mamaki ba shigowar 'yan sanda, tun daga shi har da maganar tuhuma ta kisan kai. Don haka a taƙaice wannan abu ne da ya saba dokokin Najeriya, saboda kisan kai haramun ne a ƙarƙashin dokokin da muke da su a wannan ƙasa tamu.
Malam Isa, ɗaya daga mahaifan ɗalibin, ya bayyana cewa a bayanin da suka samu daga abokan karatun ɗalibin a makarantar shine an gabatar da shi a gaban asambili, inda aka masa bulala kusan 100, daga nan kuma aka kai shi ofishin shugaban makarantar, inda a nan ma aka sake tuɓe masa riga aka ci gaba da dukan shi har sai da wasu daga cikin haƙoransa suka fice daga bakinsa. Malam Haruna Ɗanjuma shine shugaban ƙungiyar iyaye da malamai ta jihar Kaduna. Ya bayyana cewa za su bi wannan shari'a har inda ƙarfinsu ya ƙare, duk kuwa da cewa gwamnatin jihar Kaduna ta rufe makarantar.
Gwamnati da take da hukunci akan makarantun gwamnati da masu zaman kansu sun dakatar da rufe wannan makaranta, kuma an kama shugaban makaranta da mataimakin shi, ana musu tambayoyi, kuma ana jin akwai wasu ma za a same su. So mu matakin da muke ɗauka shi muka ɗauka, da mun ji an yi wani abu da yake an shiga hakkin 'ya'yanmu da muka ba da su amana samu ilimi, za mu gabatar da wannan bayani ga masu hukunci a kai.
Bayanai sun yi nuni da cewa duk da mutuwar wannan ɗalibi, mahukunta wannan makaranta ba su sanar da iyayensa ba, har sai da iyayen yaron suka rinka jin raɗe-raɗin cewa an kai shi asibitin Alridha Clinic da ke kusa da makarantar. Malam Sunusi Surajo tsohon malamin makaranta ne, ya bayyana cewa ba duka ba ne hanyar ladabtar da ɗalibi, akwai hanyoyi da ya kamata a bi domin ɗaukar hukunci idan yaro ya yi ba daidai ba.
Wannan kuskure ne, bai cikin tsarin na koyarwa, kuma wanda ya wannan abin dole ya fuskanci hukunci gwargwadon inda doka ta tsara. A tsarin koyarwa muna da matakan ladabtarwa iri-iri. Akwai sa yaro ya tsaya a waje, akwai sa yaro ya ɗaga hannun shi, akwai sa yaro ya je ya kwashe shara, akwai sa yaro ya yi wani abubuwa wanda bai so, ko ya durƙusa ma ko maka fitar da shi waje. Duk tsari ne da muke yi na mu daidaita ɗalibi akan harkar koyarwa. Amma a ɗauki bulala a ta dukan shi, to wannan ba koyarwa ba ne.
Rahotanni sun ce likitan da ya duba yaron ya tabbatarwa da iyayen cewa ko a lokacin da aka kawo musu ɗalibin ya riga da ya rasu. Abin jira a gani shine matakin da gwamnatin jihar Kaduna za ta ɗauka bayan fitar rahoton kwamitin bincike da ta sanya akan wannan batu. DW Hausa, Hafsat Abdullahi Ɗanladi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.